Dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin Maza Gumbar Dutse shiri ne da yake farauto muku maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don kuma ba don nishaɗantar da ku da kuma barin abin koyi. Kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai har kullum ina daɗa jaddadawa kowa ne yake zama jarumi ba. Haka yake ko?
Gaskiya ne.
To muna tare da Garba Garuwa Ga Daji, a taɓa ruwan a taɓa dajin, duka dai a ɓangaren jarumta. Garba Garuwa Ga Daji, muna sake maka marabar cikowa cikin wannan shiri na Maza Gumbar
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To masha Allah, masu kallon mu tare da sauraron mu, kamar yadda muka gabatar da wancan shirin na wancan sati, wanda kuma kun yaba kun ji daɗi, haka muke so mu ji, domin duk abin da muke muna yi ne domin jin daɗin ku. Idan kuka ji daɗi to muna ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan ma satin cikin yadda Allah za mu ɗora musamman abin da muka yi a wancan, kusan za mu ba da labarurruka na dabbobi daban-daban, musamman waɗanda Garba Garuwa Ga Daji ya arangama da su a jeji ko a ruwa. Kana kuma daga bisani ƙofa a buɗe take inda za mu buɗe layukan wayarmu domin ji daga gare ku, musamman ma wancan satin kasan mun samu saƙonni da dama.
Sosai kuwa.
Mun kuma samu kira da dama, kuma alhamdulillahi shiri ya yi albarka kamar yadda masu saurare suka Kasan mu muna gabatar da shirin amma ba ma sanin shirin ya yi.
Wannan gaskiya ne, alhamdulillah. Gaskiya ne.
Amma masu kallo daman dan su ake.
Sosai kuwa, sosai.
To Garba Garuwa Ga Daji, kamar yadda muka yi alkawari za mu duba labarurruka ɗan a taƙaice kamar yadda muka yi wancan satin, mun ɗan taɓa wasu dabbobi. Wani ya ce labarin da ka bayar musamman kan abin da ya danganci halittar jemage ya burge shi sosai da sosai. Kaga dai irin waɗannan abubuwa ne wanda ake ganin kamar ma ba farautar su ake ba.
Sosai sosai.
Amma kuma ilimin a ba da rayuwarsu, musamman yadda kuke ba da ilimin yadda suke ɗabi'arsu ta abinci da mu'amalarsu, wannan wani ilimi ne wanda za ka ga ko a darasin boko za ka ga akwai ɓangaren abin da ya danganci harkar biology, duk irin waɗannan dabbobi yawanci za ka ga labarinsu labari ne na ilmantarwa. To ban sani ba wannan satin labarin me za mu fara kafin mu fara ɗaukan waya da saƙonni.
Ka san shi labari shi yakan jawo wani labari.
Labarin.
Saboda akwai labarin idan ka ɗauko shi ba za ka iya adar da shi ba sai wani ya shiga cikinsa.
Ya shiga ciki, gaskiya. Labari cikin labari.
Cikin labari. Sannan gurin adar da shi ɗin kuma a nan wani sabon ilimin zai zo.
Gaskiya ne.
Misali, a satin da muka wuce a baya mun yi maganganu akan abubuwan da suke tashi wanda muke da su a nan, wanda su ba tsuntsaye ba ne, dabbobi ne.
Dabbobi ne.
To ai kaga ya yi daidai da labarin da za ka ga cewar mukan yi zancen cewar tsuntsaye. Ai ko tsuntsu za ka ga cewar kowa ya tunaninsa akwai tsuntsun da shi kawai sai ya hau sama yake 'ya'ya. Mu kuma idan muka dawo muka duba yadda ƙa'idojin abin da ya zama tsuntsu yake, dukkanin abin da yake da ƙafa biyu kuma yake da gashi kuma aka ƙyanƙyashe shi a ƙwai, tsuntsu ne.
Dukkanin nau'in halittar da yake da ƙafa biyu aka a ƙwai, Tsuntsu ne.
abin da da kuma aka ƙyanƙyashe shi a ƙwai, to tsuntsu ne.
Ko da ba tsuntsun ba tsuntsu ne, bare ma tsuntsun ne.
Akwai abin da za a ƙyanƙyashe shi a ƙwai, amma za ka ga wanda ba tsuntsu ba ne amma shi ƙafa huɗu ne da shi.
Ƙafa huɗu ne da shi.
Misali kamar kada. Kaga a ƙwai ake ƙyanƙyasarsa.
Kada?
Kada ba?
Ba haihuwa take ba?
A kada ƙwai ne. Rami take yi kamar irin yadda ƙadangare To haka kada yake yi.
Ƙadangare yake yi. Ikon
Kawai sai dai bambancin yakan kwanta a kan ƙwan zuwa ɗan wani lokaci ya buga kamar kwanci.
kamar kwanci kenan. Shi sa na ce ma shirin nan ba wai shiri ne iya na nishaɗantar da ku masu kallo.
Gaskiya ne.
Ba shiri ne don a baku labari wanda za ku ce wani jarumi ba ne, akwai ɗimbin ilimi a cikinsa.
Wannan gaskiya ne.
A baya kafin mu dinga haɗa shirin nan da musamman abin da ya danganci talabishin, za ga ɗalibai daga jami'ar Bayero sun sha zuwa su yi bincike musamman akan wannan shiri.
Gaskiya ne.
Saboda irin waɗannan labarurruka da ake bayarwa yana sauwaƙa wa ɗalibai musamman ta ɓangaren karatu.
Sosai.
In ka banni zan ce ma shi kada kusan haihuwa yake. Ni yanzu in ka banni ban taɓa sani ba kaga, amma yau gashi an ƙara mana wani ilimi da haske akan abin da bamu sani ba.
To ai da kada haihuwa yake yi. Kai tsaye za ka ga wannan a jikinsa, kunne wanda ake kama.
Kunne, na tuna ka taɓa faɗa. Duk halittar, sake maimaita saboda wanda
Duk halittar da aka ƙyanƙyashe ta a ƙwai, sai dai ka ga ƙofar kunnen amma ba za ka ga naman kunne ba.
Naman kunne.
Shi kuma duk halittar da aka haifa Za ka ga naman kunne tare da ƙofar kunnen.
Haifa.
Shi sa na ba da wannan misalin akan jemage.
Jemage.
Akasari dukkanin abin da jama'a suka ga ya tashi sama, kawai a tunaninsa tsuntsu ne. To sai ya zamanto muna da abin da ba tsuntsu ba ne, amma kuma iya tashi sama.
Yana tashi sama. Shine kamar ka ba da misalin jemage da ya burbura.
Kamar jemage da ya burbura. Eh. To amma kuma muna da
Amma mutane kamar sun fi sanin jemagen akan ya burbura.
Shi wato bambancin shi sunan jemagen ne idan ne na ya burbura.
Ya burbura.
Saboda shi jemage in ya fito da daddare ya yawo, akwai garurrukan da zaka je ko bishiyoyi da zaka ga jemagen ma gashi da rana, amma baya tafiya yawo saboda yawonsa da daddare yake yi. Saboda haka wancan menene? Jemage ne. Sannan kuma duk inda yake baya iya zama shiru.
Shi jemage.
Eh, sai ka tabbata, sai ka same shi iya kwalo-kwalo ko kuma irin turancinsa, saboda baya rabuwa da hayaniya.
Baya rawa. Shine dai ma'abocin cin dirimi.
Shine dirimi, su guba, shi 'ya'yan itace ke ci. Amma shi ya burbura shi ma kamar su ɗaya da jemage, amma kuma ɗan ƙararrami ne. Amma shi yana shiga cikin silin mai zarnin fitsari saboda shi ƙwari.
Shine mai zarni, sili. Yawanci za ga wanda suke makarantu. Duk inda makarantun firamare suke ba za ka rasa shi ba.
Gaskiya Eh, gaskiya ne.
Za ka ji ajin ba daɗin zama saboda yanayin zarninsa.
Ba daɗin zama, saboda zarninsa. Shi abin da yake ci shi kuma ƙwari. Shi yasa yake da zarnin fitsari.
Cin ƙwarin shi yake jawo zarni.
Ma'ana idan ka je inda gidan balbela yake ko gidan irin su maɗinɗimi ko irin gidan su kamar a jinjimi, ka san akwai wata kalmar zaka je Hausa sukan ce wai lokacin da akan yi iska akan ci ɗan janjami.
Janjami.
Ai ka san kalmar.
Na san kalma. Ɗan janjamin halitta ne ke.
To shi janjamin ai tsuntsu ne.
Ta wani abinci ne.
A'a, tsuntsu ne.
Eh.
Shi tsuntsu ne da shi da barbela. Wato duk girman barbela in tashin shekarta da kaɗan ta fita kurciya. Kuma ita ba saƙa take yi ta gidanta ba. A ɗan fefe kawai take samu ta ɗan shimfiɗa. To shi majanjami haka ke, saboda haka da ana yin iska sai ta haɗa da shekar da 'ya'yan ta watso su.
Ta watso su. Shi
Su kuma ba za su iya tashi ba. Shi yasa sai a ce wai lokacin da aka yi iska aka ci ɗan janjami. Ka ji dalilin waccan kalmar kenan. Zai yi a girmansa a dogon itace kamar irin su rimi, irin su gujiya, irin su maje, ko irin su dabino, irin su ginya, manyan itacen da mutum da garaje ba zai iya hawa ba. To amma kuma iska za ta iya jeho da shi. Saboda haka da ake cewa lokacin da akan yi iska akan ci ɗan janjami, to wannan dalilin ne ya jawo. To amma ai akwai tsuntsayen da su kuma ba sa yin sheƙa a sama. Su ba sa yin sheƙa a sama. A ƙasa suke yi. Tsuntsaye ne. Kuma suna da bambanci da nau'in tsuntsu da yake a sama. Akwai tsuntsaye da dama wanda suke a ƙasa, su ba sa hawa sama su yi sheƙa. Akwai kuma tsuntsayen da suke da dama su kuma ba sa yin sheƙa ba kuma sa yi a ƙasa, su kuma kogo suke shiga su yi 'ya'yansu.
Kogo suke shiga su yi 'ya'yansu.
Akwai tsuntsayen da su kuma ba su yarda da su yi a ƙasan ba kuma ba su yarda su yi a kogon ba, amma za su samu jikin gaɓa ta bango su caccaka da baki su yi rami mai zurfi su shiga su yi 'ya'yansu. Akwai shi kuma tsuntsun da ƙasa zai ɗiba ya gina ta a jikin bango kamar yadda zanzaro yake yi.
Zanzaro yake yi tabbas.
Sannan ya zuba 'ya'yansa a ciki. Akwai tsuntsun da shi kuma itace zai ɗiba ya haɗa da taɓan ya gidan nasa. Akwai tsuntsun da shi kuma ƙaya zai ɗauka ya saƙa gidansa. Akwai tsuntsun da shi kuma ba ƙaya zai ɗauka ba, kaba zai samu ya dinga ɗaura, ya dinga ɗaura ya gidansa ciki da falo.
Allah mai iko.
So haka kowanne da irin basirar da Allah ya masa.
Basirar da Allah ya bashi. Wannan ta fuskar tsuntsaye ma kenan.
Eh, ta fuskar tsuntsaye.
To tun da daman yawanci mun ce kusan za mu kama duk abin da ya zo mana, musamman da kake maganar tsuntsu. Mu kalli wasu daga cikin halittun tsuntsaye wanda suke da abubuwan al'ajabi. Kuma kukan yi ci karo da su musamman a jeji. Wane irin tsuntsu ne wanda za ka ba mu labarinsa musamman kafin mu fara samun kiraye-kirayen waya kamar yadda muka yi muku alkawari, da zarar wayar ku ta shigo za mu dinga yi muna labari kuma muna dakon ku da saƙonninku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato akwai abubuwa da dama. Sai dai mu taƙaita wasu. Mu kuma duba wanda idan an yi bayani za su gamsar da mutane
Da mutane. Gaskiya ne.
A na farko mun ɗauko misali akan tsuntsayen da suke yin ƙwai a ƙasa. Suna da yawa. A cikinsu akwai wani tsuntsu da ake ce masa zakaran ƙeƙuwa.
Zakaran ƙeƙuwa.
Ƙeƙuwa. Kuma mutane sukan ce masa zakaran fako. Tsuntsu ne Girmansa da kaɗan bai fi tattabara ba.
Garba, mun fara samun waya kamar yadda muka yi alkawari. Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Nuruddin, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin amin, da muke magana?
Kana magana da Isa Ƙofa daga Mariri.
Isa Ƙofa daga Mariri nan jihar Kano.
Eh.
To alhamdulillah, ga Garba ga ruwa ga daji, menene tambayar ka gare shi?
Tambaya ta, menene yasa yanzu shamuwa ta daina zuwa ne kamar nan yankin mu na arewa? Shi ne nake babban bako tambaya, mu nemi ƙarin sani.
Haka ne.
To masha Allah.
To alhamdulillah, na fahimci maganarsa. Akwai tsuntsu da ake ce masa shamuwa.
Shamuwa.
Har ita shamuwan nan mutane sukan ce mata wai masharuwa wuya miƙe.
Wuya miƙe.
Sannan kuma shamuwa ita tsuntsuwa ce wacce take da alaƙa da zama a cikin mutane. Har mawaƙa sukan ce mata wai kowa ya ci shamuwa wai ya ci amana, saboda irin mu'amala da take a cikin mutane. Wato ita tsuntsuwa ce ma'abociyar mu'amala da fadama sakamakon abincinta da 'ya'yan kifi da 'ya'yan kwaɗi. Sannan rashin tsoronta ya sa mutane sukan far mata. Ita kuma gashi ba ta yin 'ya'ya a koda yaushe, kusan daga shekara sai shekara. Su kuma masu far mata shekara suke suna neman ta.
Ita shamuwa.
Ita shamuwa. An shekara ana neman ta a kama ta, sannan ita kuma ba za ta haihu ba sai shekara. Kaga kenan masu buƙatar ta sun fi yawan haihuwar ta.
Sun fi yawan haihuwar ta yawa, gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yanzu irin wuraren da muke da su yanzu da hatta nan inda muke irin su Rahama ɗin nan, irin wajen su Sahad ɗin nan, su waye sauransu, gaba ɗaya fadamu ne. Iya ganin ka ruwaye ne a Kano sun fi guda 1000. Amma a cikinsu yanzu sama da guda 700 ko 800 babu su.
Da an cike sun zama gidaje.
An cike Sun zama gidaje saboda Allah ya baiwa Kano albarkar jama'a da baiwa ta raya gurare da karkara da sauransu.
Jama'a.
So wannan yasa su irin wanda yanayin zaman ba zai yi musu su zauna ba, sukan tashi suke koma wurare masu nisa inda irin wannan cimar tasa take da kuma irin rahin matsi da suka samu. Wannan shine dalilin da yasa shamuwa ba wai babu shamuwa ba, shamuwa tana nan har yanzu. Amma gaskiya ta yi ƙaura ta koma kamar yankunan da suke da kan tun daga kan ƙasar Gombe. Abin da ya tafi irin su Bauchi, su Taraba, su Adamawa, su Neja, su Nasarawa da sauransu, duk ta kaɗa ta yi can. Sakamakon irin yanayin da take buƙata yanzu yana can.
Kaga da kai wannan bayani ni ma sai ka tuna mun kusan da za ka ga hasbiya. Ana ganin ta kusan jifa jifa, amma yanzu sai ka tsuma ba ga hasbiya ba.
Kusan ko'ina. Saboda yanayin ya canja. Akasari tsuntsu shi kansa yakan samu sauƙi inda zai je i kiwo ya samu abinci i dawo. To idan i masa nisa, idan akwai wani gun da ifi nan kusanci kuma zai iya rayuwa a can, zai iya tarewa a can.
Zai iya tarewa a can. To masu kallon mu dai, muna dai ci gaba da tattauna tare da Garba Garuwa ga daji cikin wannan shiri, kuma mun ba ku dama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ya yanke.
Su zaka shi zakaran fako zai iya zuwa kamar faɗin gurin da muke ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ganin to bara mu ɗan ƙarasa.
Yanayin cikin studio ɗin haka za ka ga ko ma tsauni zai samu ko ɗan wani fako zai je ikwansa a gurin. Amma in ba Allah ya sa kana da matuƙar baiwar gani ba, baka isa ka ga kwan ba.
Ba za ka gan shi.
Kuma sai ya zo ya kinkishe ɗan, idan an kinkishe shi ba zai tashi ba sai ya kai akalla sati 2, sannan zai isa ya haɗa fuka-fuki a ƙasa zai dinga gari, amma za ka hango shi, amma in ka zo wurin in ya kwanta zai iya ɓacewa a gurin ka kasa ganin sa. Ka ga wannan abin mamaki ne.
Abin mamaki.
Sannan kuma abin mamakin da in yi kwan da wahala ka ga dabbobi ko shanu sun zo sun biyo ta gurin za su yi kiwo, amma Allah ba zai ba su ikon da su taka masa kwan ba, balle ma kwan ya fashe. A ƙasa yake yin kwai. Sannan akwai kamar misali fakara.
Fakara.
Ita ma a ƙasa take yin kwai. Ita ma kuma tana daga cikin irin wannan dabbobin masu irin wannan yanayin. Sai dai sukan bambanta wajen kinkishe kwanta da shi na zakaran fako. Ita takan zauna ta kwanta akan kwan kamar yadda kaza take yi. Tana kwantawa ne shi kuma, amma zakaran fako sukan yi musanye da matar da mijin.
Ya zo wata tambaya abin dariya. Wai da gaske ne akwai wani tsuntsu da yake tasowa daga London zuwa Guru, jihar Yobe, domin yin kiwo?
Wato abin da dai mutane sukan kasa ganewa, ai ba wai lokaci guda ake tasowa ba. Akwai wata fadama a Guru da ake ce mata Dagwana.
Dagwana.
Eh, lokacin sarauniyar Ingila idan ta zo, saboda guri ne mai ƙawatarwa, iya da dabbobi da kala-kala na tsuntsaye. To saboda haka sarauniyar Ingila ta taɓa zuwa gurin.
Su za ka ce masa dam ɗin sarauniya. Kuma idan kana mu'amala da tsuntsaye, idan ni na taɓa kama wani tsuntsu wanda al'ajabi sai ya sa na sake shi. A jikinsa shaho ne. Amma sai aka tambarin Faransa ne a jiki.
Tambarin.
Zoben na Faransa ne.
A jikin
A jikin tsuntsun, da kuma sunan Faransa da kuma sunan tsuntsun a ƙafasa. An yi masa da azurfa. Na kama, na duba, na gani, ce kai, yadda aka yi ko mai yiwuwa da akwai mai wannan tsuntsun, ko kuma a'a, ita ƙasar Faransa ɗin ce take da sha'awar irin wannan tsarin ta kama sai musu, sai na sake shi. Kaga kenan a nan in aka ce mun tsuntsu ya zo daga Faransa zan iya yadda. Amma zahirin in ga ya taso daga Faransa ya zo ne ban sani ba.
Na fahimta.
Amma dai bisa alama da za a kama tsuntsu ka gani shi da
Da wani tambari.
Tambari na wata ƙasa kamar Ingila ko Faransa. Ka gane? To duk ana samun irin waɗannan. Kaga kenan tambayar tasa kusan ta zo daidai da wannan.
To muna maganar musamman ci gaba da labarin da muke kafin mu
Kama fakara, ita takan yadda kaza take kinkishe yayanta, ita ma haka take yi. Amma ita ma za ta iya yin kwan, in ba Allah ya sa kana da matuƙar ganin gaske ba, ba za ka zo ka ga kwan ba. Ita ma kuma a ƙasa take yin kwanta. Kamar akwai saje da tsuku.
Saje.
Da tsuku, shi ma tsuntsu ne. Shi ma a ƙasa yake rayuwarsa. In ba ka ƙure shi ba, sai ya wuni bai tashi ba.
Bai tashi ba.
Saboda kawai shi a ƙasa, sai dai in zaka kama shi yakan iya tashi daga nan gurin zuwa nan gurin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kuna magana da Alhaji Habibu.
Alhaji?
Alhaji Habibu.
Alhaji Habibu.
Karamar hukumar Lere.
Eh, daga Lere. To mene
Lere, karamar hukumar Lere.
To menene tambayar ka ga Garba ga ruwa ga daji?
Tambaya na shine wai har yanzu ana samun giwa a dajikan Najeriya?
To bara zai baka amsa.
Kwarai da gaske ko na ji tambayarsa. Wai har yanzu ana samun giwa daga a Najeriya? To ai abinda mutane suka kasa ganewa, ai in kaga giwa an daina samun ta a Najeriya, to gaba ɗaya kusan sashen Afirka giwa ta ƙare. Abin da ke faruwa, akwai yankinmu da yake zuwa sai ya haɗu da Burkina Faso ta can tsakanin Lolo, hanyar da ake bi ta Nijar. Wannan burtali ne wanda yake tahowa ta dajin Rugu.
Dajin
Rugu ta Sokoto. Shine ke bullowa ta Niger, wannan burtalin. Kuma shine ke bullowa ta Nasarawa State. Sannan kuma shine yake gangarowa ya bullo, sai ya bullo ta Falgore, shine yake bullawa ya tafi, sai ya tafi har wannan garin Filato, sannan ya bulla tafi Maiduguri. Sannan kuma daga Maiduguri nan shine suke bulla, zaka ji labarin su a Adamawa, su Gombe, daga nan suke karkatawa su bi ta Jamtare, irin su Ba Isa, shine suke tafiya har Kamaru.
Har Kamaru.
Su haka in giwa ta ƙare a Najeriya, to ta ƙare a Afirka. Amma duk wata boda da ta hada da Najeriya, to giwa tana tsallakawa daga nan ta shiga can. Kawai abin da yake faruwa, na farko ita dabba ce wata dama ba ta da yawa da za ka dinga ganin ta kamar irin su barewa da waye da sauransu. Sannan na biyu, dabba ce wacce idan ta nausa, yanayi idan ya sa ta tafi ta ji ta samu wuri take kiwon ta, za ka manta baka ganta ba. To sai irin wannan yanayin ya juyo take tunanin abin da take nema a nan, in ta dawo za ta same shi, sannan shine za ka iya ganin ta.
To ya ya yanayin Ita 'ya'ya nawa take iya?
Amma muna da giwaye da yawa a Najeriya yanzu. A giwa ai akasarin ta ita giwa ai ɗaya take haihuwa, kamar saniya ce. Kafin ka ga saniya ta haifi ɗa ɗaya, ɗaya biyu, to sai ka ga saniya sama da 10,000 baka wacce ta haifi biyu ba. Akasarin giwa ɗaya take haifa.
Ɗa ɗaya.
Ɗa ɗaya. Akasarin giwa ɗa ɗaya take haifa.
Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Ayo alaikum salam.
To da muke magana?
Yawa, daga Nasu da Abdullahi da Ƙofar Ruwa.
To Malam Nasiru daga nan jihar Kano, Ƙofar Ruwa, me ya tambaye ka? Ga Garba ga ruwa ga daji. Hello?
Yawa. Yawa, tambaya ta shine wai da akwai wani Hello?
Muna tare da kai, Malam Nasiru.
Hello?
Muna tare da kai. To baya jin ba, amma muna tare da shi.
Ina jin sa, shi kuma baya jin mu.
To wannan ya ce, salam, ni tambaya ta anan shine wane tsuntsu ne ya fi gudu? Daga Huzaifa Jammaje.
Ai shi gudu ya danganta. Abin da yake ya sa na ce ma gudu ya danganta. Ai wani gudun tsuntsun a sama yake yi, wani kuma a ƙasa. Da ya bambance. Ya ce a ƙasa idan aka sauka wani tsuntsu ne yake da gudu. To ai kaga sai a bashi misali.
Sai a bashi misali ba.
Ko kuma inda a sama ne sai a gaya masa misali. Saboda haka ba mu san takamaiman wanda yake ciki ba, amma inda a ƙasa yake nufi, misali in aka bada misali akan jimina, ai ta ishe shi kadai abin mamaki, ta yi kwai a nesa ta ga hadiri ya taso, amma ruwan kafin ya taɓa kwanta ta je ta rufe kwan.
Jimina.
Eh.
Saboda gudun ta.
Saboda gudu. Kuma idan a ƙasa ne yanzu misali in aka ware masa fili aka kamo zabuwar daji aka saka masa ita aka ce ya kama ta, to wuni za su yi sai yawunsa ya ƙare na bakinsa bai kama ta ba.
Da zabuwa Gaskiya ne.
To kaga shi wani aka tambaye shi labarin yaya tana da gudu, shi da kansa zai ɗora da
Zai faɗa. To ko da zan manta ka tuna mun, wani ya tambaya mu bada number, ya ce salam, da wani namba za a iya samun Garba Garuwa Gadaji? To da ƙarshe in ya biyo mu cikin shirin insha Allah za mu bada nambar waya.
Amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana? To mun rasa wannan layi shi ma.
Subhanallah.
Wannan ya ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce shin angulaye kuwa? Shin akwai angulaye kuwa yanzu? Sako daga Amatullah Nasarawa, jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa?
Eh.
Akwai angula mana ko a Nasarawa ma da yake.
Akwai su.
Eh mana, in ya je Azara zai ganta.
Mace ce.
Idan ta je Azara za ta ganta, inda ta je Azara ko Kanji.
Eh, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To wannan ya bar rediyo ko in ce akwatin talabishin ɗinsa kusa da shi, don haka ba ma jin su sosai. To masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshinku Rahama Talabishin da Rahama Rediyo, inda muke tattauna tare da Garba Garuwa Gadaji. Musamman ma yau masu saurare tare da kallo sun biyo mu kusan labarin tsuntsaye muka fara buɗe muku shirin da shi. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu ci gaba da baku dama domin karanta sakonnin da kuke turowa da kuma kiran da kuke, inda Garba Garuwa Gadaji a shirye yake domin amsa dukkanin tambayoyin da kuka aiko mana. A dakace mu.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV farin cikinmu shi ne burinmu.
Shirin Barka da Rana.
Sunana Muhammad Situ, nake jan ragamar shirin tare da
Hajara Muhammad Sulaiman.
Shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Rahama. Shirin da yake kawo muku abubuwa kamar su ma 'ya'ya ne.
Laifin da yawanci ana ɗora shi akan iyaye mata, amma yau zan ɗora shi akan iyaye maza.
Rahoton da yake duba akan yadda rayuwar almajirai ke kasancewa a wannan zamani, gani da ido.
Shirin Gani da Ido shiri ne da yake duba akan ƙananan sana'o'i da ma manya.
Sana'o'i da rahotanni idan ka juwa ne.
Ciyar da al'umma musamman nan asibitin sai mu dafa shinkafa wajen buhu 30.
Da kuma nishaɗin Rahama.
In ina azarbaɓi 'yan kallo ma su gaji da su dinga wannan overacting take yi.
Ku dai ku kasance da tashar talabijin ta Rahama a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na rana da kuma ranar Alhamis shi ma da misalin ƙarfe 11 na rana. Rahama TV farin cikin al'umma.
Wasan kwaikwayon da muka daɗe muna sanar da ku cewar za mu kawo muku a wannan tasha. Zaman Duniya.
Pop na fara.
Wai dama akan wannan abun da kake ta A gari.
Oke, zancen nake ji da mu a gari ana caka kai cikin, ashe ko kai kai ciki.
Namiji dangin ajali. Take mu gani in ka isa ka take take.
Ban baki labari.
Duk yadda za ku yi, ni na fi ƙarfin ku wallahi.
Wannan masifa da bala'in da arba da ita.
Haka kurin ba gaira ba dalili a ɗauko kwai tara tsina na.
In sha wahala in je in kamo, kuma ki zo kina zuban mun a tsakar gida.
La ga baban su Audu. Maganan Jummai.
In tarar da mutane suna jiran mu, ashe bai je ya buɗe gareji ba.
To bace da ake eh.
Duk inda za ka je ka samu kuɗi, ka je ka samu kuɗi.
Idan an yi auren nan, Allah ya tsina, ba za a yi wannan auren ba.
Kawai ka dinga tura 'yarka gurin ɗana.
To a yanzu haka za mu fara kawo muku shirin a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare da kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6 na yamma, sai kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe. Zaman Duniya.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda yake kafin mu tafi mun ba ku dama, musamman waɗanda suke kiran waya ko turo saƙon kar da kwana, musamman kan abin da ya danganci harkokin farauta, ruwa ne ko jeji, musamman inda Garba Garuwa Ga Daji ya shura a kai. Wanda kuma wannan shirya na zo muku ne kamar yadda na sanar da ku kai tsaye a tagwayen tashoshin ku, Rahama Talabishin da kuma Rahama Radio. Kazalika kuna da sukunin kallon wannan shiri kai tsaye a wayar ku ta hannu a Facebook Live, inda musamman a YouTube ma za ku iya kallon wannan shiri na shirin Maza Kumbar Dutse. To Garba Garuwa Ga Daji, mun sha ruwa kuma za mu koma daji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ji ni tare da Garba Garuwa Ga Daji ne, muku barka da wannan lokaci.
To muna godiya, da wa muke magana kuma da kaina?
Ku kai tsaye, sunana Mujahid Aliyu Muhammad Goron Dutse Bayare daga nan jihar Kano a tarayyar Najeriya.
To Malam Mujahid, me tambayar ka ga Garba Garuwa Ga Daji?
Ya gina ai na ga wata hula da kasa kamar za ka shiga.
Eh, ala buɗa, ala buɗa, ala buɗa. Ka san an ce zama da maɗaukin kanwa. Ai ni ma ba dama ne.
Ya kamata idan na shigo kaɗan tsuma ne.
Ba dama ne, ala buɗa, ala buɗa.
Ai ba mu sani ba ko shi ma tsohon mai dawa ne.
Ka san ni ma
Da bayan Goron Dutse ai duk gurin farauta ne.
Ina gaya ma ni amanar Garba Garuwa Ga Daji.
Gaskiya ne ya yi ni koyo kan kuma amana ya yi ni da dai mulki oji koyo ko yanzu.
To Allah ya sa mu dace.
Ya ina kallon kuma na jin yadda daɗin shirin yake gabata.
To alhamdulillah.
Kuma tambaya ta daga Garba Garuwa Ga Daji.
To ina jin ka.
Kamar gwanki, wai shi gwanki ana iya samun sa a wannan dazuzzuka namu na kusa kusa haka?
A sosai.
Sannan kuma me ya fi me abincinsa? Kuma na ji an ce shi yana yi wa mutane kwari haka, kamar yana da iskokai a kansa. To yaya abin yake? Da Allah ina so a ɗan ƙara mana bayani. Sunana Mujahid Ali Muhammad Gwaran Dutse Bayari daga nan jihar Kano.
To Malam Mujahid, lokacin da muka yi shiri kusan ina jin wata guda akan gwanki, ina jin ya tafi wani gurin.
Wato abin da ke faruwa, ka san da ma ya ce wai daga nan Goron Dutse daga jihar Kano. To duk duniya ai ba inda Goron Dutse ke Kano.
Gaskiya ne. Kuma sun ƙi su ma aure.
Eh mana, ko sun ƙi su yi masa mata.
Shine ai ga dala nan.
Ga dala amma ina.
To yana magana akan
Yana magana akan gwanki. Kuma gwanki ai a cikin Kano ne kawai ba zan ce a Kanan ma akwai yankin da za a iya samun gwanki.
Kamar ina?
Tunda duk inda a Falgore ai za a samu gwanki.
Gwanki.
Dalili saboda akwai gwanki a Bauchi nesa ba kusa ba. Kuma su ne suka yankin suke shiga Maiduguri, suke shiga Yobe, kuma suke gangarowa suke tahowa har gefukan Filato. Muna da gwanki sosai, kuma daga Filato akwai inda ta yi linkin wajejen Tabga.
Tabga.
Inda ake shiga ta Bangalala. Ka gane? Ko kuma Yalwa ta hanyar Shandam. Ai akwai yanki da yake zuwa linkin da Taraba, gurin da ake kiransa Karim Lamido.
Karim Lamido.
Eh, idan muka hauro, idan muna so mu ki komawa can gida da wuri, za mu dawo ƙasar Bauchi. To ai ta nan muke yankowa a ƙafa. Daga Taraba in muka gama yawon mu a Taraba, za mu faɗo mu biyo ta kamfanin zira ta Bangalala. To kuma duk wannan burtalin gwanki ne.
Hanyar sa ce.
Eh, sannan gwanki abincinsa ai shi dai dabba ne mai son ma'abocin mai son ganye mai ɗaci.
Ganye mai ɗaci kamar yadda aka faɗa
Kamar yadda faɗa a baya. Sannan yana da kashi irin yanayin kashin rago.
Kashin rago.
Kuma gwanki tsayawarsa a tsaye yanayin tsayawar doki ce shi. Sai dai kai ne da shi irin na akuya.
Na akuya.
Da dogayen ƙahunhuna, ƙahunhunan kuma suna da murɗa-murɗa za a ce, zane ƙahunhunansu guda biyu.
Sai maganar ƙwari.
Sannan maganar ƙwari, ai.
Ai wani lokacin wani abun a gidansa ma zai ma ƙwari.
Tunda ai ko mu ma mun sa inda kake riƙe ƙahohunansa guda biyu.
Gaskiya ne, dabba ce mai abubuwan mamaki da almatsutsai a jikinta. Amma idan ba za mu manta ba, akasari tun muna yara za ka ga iyaye sukan yi wa mutum yawan faɗa akan ƙadangare. Ai kaga dabba ne, amma Allah ya sa wa aljani son ya shiga jikin ƙadangare. Saka akwai dabbobin da dama iskan ne yake shiga jikinsu. In ka taɓa shi ya zama musu kamar doki. Aljani yanzu cikin minti 2 sai tafi Sokoto. Amma kuma saboda abu ne mai ganda, ya fi so ya samu abu da yake da jini ya shiga jikinsa ya dinga yawo da shi. Ka fuskanta?
Na fahimta.
Sannan akwai dabbobin da suke wata cima. Cimar abincin ta zama musu misali, idan muna rayuwa wata ran Allah ya yarda zan iya ɗauko maka wani abun na ciyawa ce wacce za ta iya zama wa mutum cima. In ya faɗi abu sai abun ya yiwu, ko in ya ayyana abu sai abun ya yiwu. To shi gwanki yana daga cikin irin wannan dabbobin masu bin irin wannan ciyayin su ci. Ka fuskanta?
Na fahimta.
Akwai wata ciyawa da ake ce mata ɓalla kwabo.
Ya sunanta?
Ɓalla kwabo.
Ɓalla kwabo.
Ka gane? Idan ka samu ciyawar misali, sai ka samu kwabo irin na tagulla, sai ka matsa ruwanta sai ka zagaya, in kai haka sai ka ja ɓalle kamar alewa.
Saboda wannan ruwan.
Misali na baka.
Wanda yake a hakan an baka kwabon aka ce ka ɓalla shi, ko da da fulaya ne ka riƙe nan ka riƙe nan zai wahala. Amma Ruwanta kawai, ruwan wannan ciyawar.
Ka gane? Kuma ita wannan ake ce mata rikirkiɗau, in ta ga dama a ruwa sai ka sa sai ta zama kamar kala 100.
Shine ta ci suna rikirkiɗau.
Rikirkiɗau.
Ta ciyawa.
Ka gane? A can kuma idan ka duba wahainiya, duk irin abin da ka sani a duniya idan wahainiya ta je kusa da shi abin za ta iya zama kalarsa.
Kalarsa, gaskiya ne.
Yanzu kenan in mutum a ce bai taɓa ganin wahainiya ba, ko kuma bai san ta ba, ko bai san labarinta ba, kawai rana ɗaya sai ya ganta. Saboda Allah ya sa mata wani ilhama a jikinta, takan yi abin da take so da yardar Allah.
Ita wahainiya.
Ita wahainiya. In ta ga damar ta koma kala kaza, sai Allah ya sai ya ba ta wannan damar. Cikin hukuncin Ubangiji sai ta koma ta zama irin kalar abin da ta dosa. To misali mutum bai taɓa ganin wahainiya ba, kawai rana ɗaya sai ya ganta. Kawai tana yin wannan guduwa zai sai babban abin zai fara cewa Aljani.
Gaskiya ne. Aljani ne, gaskiya ne.
Bayan kuma mutum baya, babban abin da ya fara tunani shi ai Allahu alamu, Allah ba abin da ba zai iya yi ba.
Gaskiya.
To saboda haka su irin wannan dabbobin suna da cima. To garin cimar tasu wani nau'i na wani abu yake shiga jikinsu, fushi in aka harbe shi, ka gane? Gashi ya faɗi, ba zai iya zuwa ya same ka ba. To in ya ayyana abin, ai da ma yi maka kaza misali a zuciyarsa, to abin sai iya samun ka, kaga wannan abin ya riga ya zama ƙwari.
Ya zama ƙwari. To Mujahid, kaji wannan. Wannan saƙon ya ce, salam, muna jin daɗin wannan shiri naku mutuƙa. Ina da ina Garba Garuwa Gadaji ya je farauta a Afirka? Sako daga Maman Hanan, ku tashi lafiya.
To alhamdulillah. A Afirka bari mu fara da maƙotanmu, dan an ce mu da Najeriya da Nijar ɗaya ne. To mun yi farauta a Nijar bakin gwargwado. Sannan mun yi farauta a yankunan daga Gyambu mun tsallaka mun shiga Kamaru, mun yi farauta a Kamaru. Sannan kuma misali kamar Chadi, ita ma iyakanmu da ita mun yi farauta yadda ya kamata. To a taƙaice waɗannan guraren guda uku ina tsammanin na ba da misali a kansu a Afirka sun fi.
Gaskiya ne.
Amma mutum in dan ya ƙare yawo ne a iya Najeriya, har ya mutu ma a Najeriya wani wajen ba zai je
Ba zai je ba. Wannan wai cayi wai aku ƙwai yake yi? Ko haihuwa yake?
Gaskiya. Aku tsuntsu ne, wato yana ɗaya daga cikin tsuntsayen da suke yin 'ya'ya a kogo. Abin da ya sa in tabbatar masa da haka, ni na yi farautar aku tunda na gaya ma cewa na yi harkokin kame-kame daban irin na tsuntsaye. Aku yakan yi 'ya'yansa ne a kogo. Lokacin da ya yi 'ya'yan a kogo, macen takan zauna tare da 'ya'yan. Yakan yi 'ya'yan kamar guda uku ko biyu. Kuma shi aku tsuntsu ne mai cin 'ya'yan itatuwa. Amma ƙwai take yi, ta ƙinƙishe, uwar su zauna tare da 'ya'yan garin kwancin har ƙwan uwar tana cirar gashin tana yi wa 'ya'yan kamar katifa. Sai duk gashin ta ya fita. Su zama to in ta ƙinƙiso 'ya'yan suna cikin wannan gashin, ita kuma uwar tana tare Da su suna jin ɗumin jikinta, za su dawo su haɗa gashin tare da 'ya'yan.
Tare da 'ya'yan.
Dan yadda muke kama 'ya'yanta, idan muka samu dogon itace, tana samun babban maji ko wani ƙaton ɓaure mai kogo ta shiga ta yi 'ya'yan. Mukan yi amfani da kamar karan masara idan muna so mu kama 'ya'yanta.
To bara mu ɗau waya na ga. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Zahraddini, sunana Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai, jihar Kano, Najeriya.
To Malam Ibrahim Mazan Kwarai.
Yau, to ni tambayar da zan yi, tun da na ji an yi magana akan wahainiya.
Eh.
Kamar misali, me gaskiya cewa duk wanda yake cin wahainiya haka zai dinga shi ma canja kala kamar yadda take canja kala kala? Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai.
To.
Ba ka san wato kafin ka samu mutumin da zai maka faɗa cikin hikima ko ya zo maka da zance, ka ga zancen yadda ka san lallai abin ya faru, irin mutumin Afirka ko kuma in ce Bahaushen mutum. Ka san ana cewa wai in yaro, saboda ba a so ya kashe ta, ita aba ce wato wahainiya mai abin tausayi. Kalar yanayinta. Ko mutum ai akwai yanayin da in ya ga dama sai ya juye sai ya maka, in ka gani kawai sai ka ji tausayinsa. Zai mararece. To haka ita wahainiya gaba ɗaya tsarinta daga farkonta har ƙarshenta, ita kalarta irin kalar abin tausayi ne da ita.
A ɗabi'ar.
Eh, a ɗabi'a. So na farko ba aba ce mai hanzari ba, in ba gani sai za ta halaka ba. Sannan ba aba ce mai faɗa ba wanda za ka ganta a ce in ta kama, ba aba ce kuma mai dafi ba. To amma saboda irin wannan jan kunnen da iyaye suke yi wa yara, sai ka ji an ce ai in ta kama ka sai ka lashe ta kashin maƙeri za ta fita. Wanda yake Amma a zahiri ba haka ba ne.
Amma a zahiri ba haka yake ba.
Amma ba a taɓa cewa dan ta cije ka za ka mutu ba. Sannan kuma kafin ka samu mutum ya dafa wahainiya ya ci. To ni a iya sani na ma ni ban taɓa ganin wanda ya ci wahainiya ba. Amma na san dai akan haɗa magunguna da ita masu tasirin abun mamaki.
To wannan ya ce, salam, ina gaida Garba Garuwa ga daji, tambaya ta shine tunku yana zama mutum?
Alhamdulillah. Wato abin da mutane sukan kasa ganewa, ba wai tunku ne yake zama mutum ba. Akan samu kamar yadda maganganun sun zo kusan shigen iri ɗaya.
Da na wahainiya?
Eh, a suna da bambanci da na wahainiya. Shi tunku iska yana yawan shiga jikinsa. Sannan abin da yasa akan ce tunku yana da ƙwanƙwamai, na ba da labari sosai.
Iya, a cikinsu gaskiya ne.
Wanda da yawa mafarautan da muka kewaye nan gefen birni duk sun san shi. Sun san guraren kuma an sha gwagwarmaya da su. Akwai waɗanda kwanansu ya ƙare an kama, akwai wanda kuma mota ce ta taka su, akwai wanda kuma suna nan har kwanan gobe. Waɗansu iska ne yake shiga jikinsu. Shi kuma iska ba irin kalar abin da ba zai gani dama ba. Yanzu misali, sai iska kawai sai ya zama kare. Ka gane ai? Da ya zama kare, kai a matsayinka na mutum, maimakon ya fito maka a aljaninsa ka gan shi ka tsorata, in ya fito maka a kare, ai ka saba ganin kare.
Yau da kullum.
Ka fuskanta? To idan yana zuwa gurare kamar na ƙazanta wajen fawa haka inda ake makon kwatsa kashi, tunda shi kansa aljani irin wani abubuwan abincinsa ne. To in ya ga dama sai ya rikida sai ya zama kamar kare din. Sai ya samu sukunin cin wayannan abubuwan yadda ya kamata.
Na fahimta.
To daga lokacin da kai kuma wani dalili ya sa ka ce kai irin ɗan rashin tausayi ko irin na kyamatar abu ka gani, ka ce ai bari in dake shi, garin dukan nasa kawai sai ka ga ya zama wani abu. Me za ka ce? Ai kare ne, amma wallahi ya rikide ya zama mutum.
Ya zama mutum. To da haka amsa ta fito.
Saboda haka kaga amsar ta fito.
Ta fito.
Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Kuna magana da Na'imatu Ahmad Ja'oji.
To Na'imatu Ahmad Ja'oji.
Nace to shi Zaharaddini me yake kamowa ne?
Eh, ni ba abin da ba na kamowa.
To shi kenan, nace to ko sai tsirin yake kamowa.
Tsirin layi ta gama yawo tun ana yara.
Ai Ja'oji shi ya fi kowa kamowa.
Wannan yaya ta ce.
Allah sarki. To Ja'oji shi ne ya kamo mu?
A to.
Ai shi ya kamo masu kamowa.
Ai zan ce ba abin da ba na kamowa.
Yawwa.
Wata yaya ta ce wannan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ina da tambaya ne.
To masha Allah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Dr. Abdu Aliyu Gubuci.
Aliyu Bichi.
Gubuci.
To masha Allah, menene tambayar ka?
Tambaya nake da ita.
To muna jin ka.
Tambayar da nake ta shine akwai wata dabba a daji da ake ce mata gwambaza.
Gwambasa.
Eh, gwambaza ana mata kirari a ce gwambaza uwar ƴaƴaye, tana da ciki, dan cikin ta ma yana da ciki. Ma'ana in ta haihu ma nan ɗanta zai haihu.
To.
Haka ana mata kirari. To ina sa a mata bayani ɗaya kenan. Na biyu kuma shi wannan mai kwari da baka da yake an tambaya.
Eh.
Ga wani abu nan a rataye a wurin shi mai kulalai. Da Allah me ya amfanin sa a wurin su maharba? Sunana Abdullahi Bubushi.
To Malam Abdullahi.
Wato
Ya yi tambaya mai ma'ana. Kaga wannan tambayar da ni ban san ta.
Alhamdulillah, akwai magana yi akan gwambaza.
Gwambaza.
Gwambaza dabba ce. Fata ta irin fatar jaki ce. Amma kanta irin na saniya ne, amma ba ta da ƙaho. Tana da manyan kunne irin na jaki.
Ta kai girman saniyar?
Eh, ta kai akalla girman ta, kasan saniya da jaki suna da bambancin girma.
Girma ƙwarai da gaske.
Ita tudun ta gaba ɗaya bai fi jaki ba.
Ita gwambaza.
Eh, ita gwambaza. Kuma dabba ce mai matuƙar ƙwari, ita ma takan shiga cikin nau'in irin waɗannan dabbobin. Amma a ce in ta haihu, wai ɗanta a ranar zai haihuwa, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Tana da ciki, ɗanta ma yana da ciki. Ranar da ta haihu, ranar ɗan zai haihu.
Ba abin da za ka samu mai wannan baiwa sai albasa.
Albasa?
Eh mana. Albasa in ka ɓare cikinta za ka ga wata a ciki, in ka ɓare cikinta za ka ga wata a ciki, in ka ɓare sai ka ɓare kamar 30. Amma in banda albasa ai babu wannan.
Babu wannan.
Ba wani abu da za a ce wai yanzu ya haihu. Sannan kuma za a ga Ɗansa ya haihu, babu shi.
ɗansa ya haihu.
Sannan sai magana da yake akan Shi ai kullum a duniya akwai abun da akan ce masa shi asiri.
wannan abu.
Ai kalma ce mutane suke gyara sunan, sunansa asirri.
Asirri.
Eh, shi kuma dukkanin abun da aka ce asirri ba abu ne wanda za ka ce wa kowa ai ni ne mai kaza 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 ba. Sai dai in abun ya tashi ko wani dalili ya zo. In ka lura ai kamar irin wasanni da muke yi na ɗaukan hankali ko na nishaɗantar da mutane. Wani lokacin akwai gaɓar da wannan ɗin za mu nuna maka ba komai. Amma idan mun tofa addu'ar mukan yi amfani da shi wannan ɗamarar ko kuma in ce wannan bantan muke amfani mu zo mu sa maka wani ganye ko kuma mu tofa wata aya mu kaɗa shi a ciki sai wani abu ya tashi misali.
Ina ganin za mu gwada musu sati mai zuwa.
Saboda haka abubuwa ne su wanda suka shafi irin waɗannan abubuwa na mamaki haka wanda dan kana tare da abu, abun ƙarshen ta iya maka amfani sama da 100 a jikinka.
A jikinka. To wannan ya ce salam, fatan alkhairi, muna muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin wannan shirin da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Maman Fatima daga jihar Katsina.
To mun gode madalla.
Wannan ma ya ce salam, shirinku ya burge ni, tambaya ta a nan shine tsuntsu ya fi kowanne. Ok, mun amsa wannan tambaya, wane tsuntsu ne ya fi kowane tsuntsu Gudu.
gudu?
To wannan tambayar ya ce salam, fatan alkhairi ga Garba Garuwa Gadaji. Shin Garba Garuwa Gadaji ya taɓa arangama da zaki ne a jeji? To kusan mun taɓa nuna ma har yadda kake Feɗe shi fatar tasan.
An feɗe. Eh.
Ya, amma kuma wai waƙa bakin mai ita aka ce.
To, shi duk abin da ka sani wato Allah ya yi wa mutum wata baiwa. Da yi mutum sai mallaka masa duk wani abu da ka sani a duniya. Ba abin da yake da mamaki da wahalar sha'ani irin aljani, amma mutum iya kama shi.
Aljani.
Ba abin da Allah ya bashi baiwa ta girma irin giwa, amma mutum iya sarrafa ta. Ba abin da Allah ya bashi juriya da ƙarfin hali da naci irin kura, amma mutum iya kamata. Ba abin da Allah ya bashi hauka irin ɓauna da raƙumi, mutum ne yake sarrafa su. Ba abin da Allah ya bashi baiwar ƙarfin kuka da mu'jiza irin ta ƙarfi irin zaki, amma kaga Allah ya sha ba mu aran lokaci mu harbe shi. Kullum idan gaba ta zo irin wannan, abin da za ka bambance wa mutane da abin da ka kama da abin da ka harba fa iya da bambanci, amma kuma duk ma'anarsa ɗaya ce.
Ɗaya ce.
So haka mun sha nuna wa mutane irin wannan abubuwan da suka shafi harkokin zaki.
Zaki ba.
Irin yadda ɗan adam yake masa, Da kuma irin yadda ake sarrafa shi cikin hukuncin Ubangiji Allah yakan yadda. Sannan kuma irin wannan dalilin yasa na taɓa ba da misali da fatarsa, gashi muna aiki ga irin tambayoyi da ake mana akan abin da ya shafi zaki.
Muna aiki da Na san haka Ma in dai bata yi nisa ba za ku iya gani, musamman masu kula da abin. Akwai wasu tambayoyi guda biyu wanda sun yi kamanceceniya da juna. Wanda ya ce, "Assalam, me yasa ake cewa damo sarkin haƙuri?" Sako daga Hajiya Fatima Nasarawa. Sannan kuma me yasa ake kiran wannan, wata tambaya ce shi kuma yake cewa, me yasa ake cewa dage na Halima? Me yasa ake ma wannan kirarin? Tambayoyi ne guda biyu.
Yanzu misali ai akwai magana da ake akan damo. A satin da ya wuce shi ma damo dabba ce kamar da guza da damo kusan yanayinsa ɗaya, sai dai damo shi baya shiga ruwa amma guza iya shiga ruwa, amma irin harshensa ɗaya, irin kusanci masu duk sukan ci irin abu ɗaya. Amma misali idan aka ce damo yau kaka ta yi ya fito yanayin kiwo, yakan ci hudar wake da sauran ƙwarika da sauransu. Amma daga lokacin da aka ce iska ta jiyo ta tayo yamma an ɗauke ruwa, to zai iya samun rami ya shiga ko cikin shuri ya shiga, cikin kogo ya shiga, wanda ba zai ƙara fitowa ya nemi abinci ba ko ruwa har sai ruwan damuna ya faɗi.
Har sai ruwan damuna.
Ka san in ba haƙuri ba, ba abin da zai kai wannan.
Wannan gaskiya ne.
Sannan damo ne za ka iya kama shi iya ji iya gani ka yanka shi.
Ba tare da ya ma komai ba.
Kaga in ba haƙuri ba sai dai in ya ji zafin wuƙar i nemi ƙoƙarin gudu, amma ba irin dabba ba ne da tsaya do or die ku tsaya wai ko a shi ko a kai.
Ko a kai.
Baya daga cikin wannan.
To wancan take fa?
Shi kuma wancan da ake ce masa wai Dage na Halima.
Dage. Halima.
Kyan faɗa a kwana ana yi. Shi bahaushen mutum yakan samu abin da zai masa daɗi wurin faɗa. Ka fuskanta? Misali sai aka ce ai wancan garin sunansa garin Malam Ali. In bahaushen mutum ya ga dama sai ya ce masa garin Ali.
Garin Ali. Kenan.
Kaga ai ba garin duk mutum aka ce garin Ali, ai ba gari ba ne. Amma saboda Canja sunan yi masa daɗin faɗa.
Gari ne. Faɗa.
Ko in ya faɗa i ji shi kansa ya zuga kansa.
Ya zuga kansa.
Yake gaya masa haka. Wannan shine misali.
To bara mu ƙara ɗaukan waya saƙonni, na ga saƙonni da yawa gashi kuma lokacin ma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina sai da sarkin dawa.
To yana
Dawa ga ruwa ga dawa ga
ga ruwa ga daji ba.
Garba Abubakar Siddiq.
Na gode.
To menene ta
Ni ne Alhaji Bala Bauchi daga Bauchi na bugo maku saboda tun ina Kano nake jin daɗin wannan shirye-shirye ta.
Alhamdulillah.
Allah ya dawowa na gida Bauchi.
Allah sarki, to mun gode.
Na buɗe talabijin ina ganin ku kuna nan kuna ta yi.
Gaskiya ne.
Allah sarki Alhaji Bala daga Amin,
Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Amin, amin.
Amin, amin.
Wani dattijo na wanda ake shi da yana nan kuwa?
Yana nan, yana nan.
Baba Barde.
Ya ɗan yi rashin lafiya ne. Alhaji Garba Baban Ladi. Bardan Madaki. Eh.
Allah sarki.
Eh.
To Allah ya baki lafiya.
Amin, amin,
Amin, amin, amin, amin.
Malam Abubakar ina son zuwa ga
To na gode sosai, na gode sosai.
To masha Allah.
Ai muna alfahari da Bauchi.
Ka bani naman.
Eh, muna alfahari da Bauchi sosai. Eh. To madalla.
To ina ganin shi zai zama waya na ƙarshe, sai dai akwai saƙonni da dama. Wannan ya ce, "Salam, dan Allah ku ɗan bani labarin mikiya a taƙaice."
A mikiya tsuntsu ne.
A takaicen.
A taƙaice mai fasali yanayi irin na ungulu, sai dai shi aƙalla ya yi hudun ungulu. Yana girma ƙato fiye da toron agwagwa ko kuma in ce fiye da babban talotalo. Yana da matuƙar girma, amma tsuntsu ne wanda shi sauka a ƙasa isha ruwa komai zafin rana baya damunsa.
Baya damunsa.
Sannan tsuntsu ne yana ɗaya daga cikin tsuntsun da yau idan ya hau kan wani dogon maji ko kuma kan wata babbar giginya ko wani babban dutse, sai misali sai ya hango kawai ga wani abu can ya mutu a fanisau.
Duk nisan gurin.
Duk nisan gun Allah ya bashi baiwar da zai iya jawo abin kamar da kyamarar ku take yi, ya kawo shi kusa ya tabbatar da abin abincinsa ne tashi.
Sai ya tashi ya tafi.
Yasa akan ce mata mikiya mai hangen nesa.
To wannan ya ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi, dan Allah menene tambaya ta ita ce menene kahoho?"
Kahoho.
Wani irin tsuntsu ne, me amfaninsa? Sako daga Maman Muhammad Awwal.
Abin da yake faruwa a wani lokacin, idan mutum bai zurfin ilimi a sanin abubuwa ba, wajen rubuta sunan Sai mutum ya rubuta ba kahoho ba, sunansa kahunhu.
Sai ya rubuta. Kahunhu.
Eh. To a gun rubutun ne bata yi abin cikakken sani ko kuma A tsuntsu ne, shi tsuntsu ne.
Tsuntsu ne.
Da kahunhu da alfu da huda kusan dukkanin tsuntsaye ne wanda zaka ga akasari ma masu neman ilimi sukan haɗa abubuwan da suka shafi laƙani na karatu da su. Tsuntsaye ne dukkaninsu, wanda kusan akasarinsu ma a cikin Ƙur'ani zaka ga cewar an ba da labarinsu.
To wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi daga Najib Bichi. Tambaya ta ita ce, akwai tsuntsu mai dafi a baki?
Yi mana, akwai.
To lalle sabo guda ɗaya ana ta nuna mana lokaci yayi. Ga so nake ɗan karanta saƙon.
Eh, tsuntsaye, akwai tsuntsaye da yawa da suke da dafi a baki, kuma yawansu lokaci ba zai bari mu faɗe su ba. Amma misali akwai wani tsuntsu da ake ce masa jaɓa kogo, iya da dafi a baki kuma yana wari irin yanayin na jaɓa ɗin, kuma yana yin 'ya'ya a cikin kogo. Sannan a cikin shahuna akwai shahon da yake da yana da dafi a baki. Dafin kuma yakan sa naman gurin mutum in ya kama gurin ya lalace. Yana ɗaya daga cikin shahuna, saboda shahunan su kansu jinsi jinsi ya kai kusan kala 20, kuma duk shaho ne kowanne kuma irin ɗabi'arsa daban, kuma sannan wani baya auren wani.
Wani ya ce, salam, muna jin daɗin wannan shiri. Wai an ce kububuwa, an ce idan ta sari mutum sai ta biyo share gida. Sako da Hadiza daga Sharaɗa.
Ba haka ba ne.
To.
Na farko dai takan sari mutum, akasari ba ta yawan sara, amma in ta sara in ba ƙarfin magani da mutum ba sai ya mutu. Sannan amma ba ta sara ko da yaushe, amma za ta nuna maka alama. Wanda ya fita rashin haƙurin sara sai kasa ita duk inda ka zo za ka ji tana da huci, za ta sanar da kai cewar fa wannan akwai abin da ya shafi maciji, sai dai in ka haike mata.
To an ce wai daidai wani karkataccen wani. Wani ya ce, salam, gaskiya muna jin daɗin kasancewa da wannan shirin, amma don Allah ku daina ɗaukan waya ko karanta saƙo sai a ƙarshen shirin, domin yana hana cikakken labari. To kwanakin baya masu kallon ne suka ce ba a ɗaukan waya.
Haka ne.
Muka dawo muna ɗaukan waya da sakonnin, kuma wannan kuma gashi ya yi ƙorafi.
Wannan gaskiya.
To haka dai za ku ci gaba da haƙuri, shirin ne ake yin sa A juya nan, a juya nan.
Za a juya nan, a juya nan.
A bayan alkullu in aka lura kusan zallan labaran ne.
Eh, zallan labarin ake.
Yanzu kuma wannan karin sai muke ta ƙoƙarin mu ba ku dama, musamman abin da ya danganci tambaya ko wani ƙarin haske cikin wannan shiri. Garba Garuwa Garaji, tuni aka nuna mana lokaci yayi, wanda kuma a nan za mu gintse wannan shiri sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yadda Allah, inda za mu ƙara ɗora musamman akan abin da ya danganci bawa masu kallo dama.
To Allah ya yarda.
A ƙarshe lambar waya, ka san wani ya tambaya.
To Allah ya Eh, gaskiya ne, 070 ne 30 69 36 15, 070 56 40 60 25.
To masha Allah. Masu kallon mu, a madadin dukkan wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku, ne da na jagoranci shirin a wannan rana, nake cewa a cigaba da kasancewa da Rahama Talabishin da Rahama Rediyo, farin cikin al'umma. Sai mun sada a lokaci na gaba.